Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 37 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. So matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin na forex trading from A to Z, in Allah ya yarda by the end of the course zaka kasance forex trader. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan course ɗin free ne, ba za ku biya ku ₦5 ba. Nan 'Yan Arewa TV YouTube channel shine wato academy naku, ba kwa buƙatan ku je kowane academy domin koyon forex, nan shine academy naku. So a taƙaice, in baka kalla daga part 1 zuwa wannan part ɗin ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, wato zaka ga wato link na playlist ɗin wannan course ɗin, ka je ka kalla saboda ka san ina muke zuwa. So in ba ku manta ba, previous part mun yi bayani sosai game da abin da ake kira support and resistance, har ma muka yi wani analysis inda kamar da kuke gani ga analysis ɗin nan. In kun lura za ku ga cewa analysis namu yayi hitting exactly yanda muka yi predicting. So lokacin da muka yi wannan analysis ɗin na support and resistance, market yana wuraren nan. Sai muka ce yanzu muna da zaɓi kusan guda huɗu: ai da mu jira idan market ya zo nan sai mu yi buy, mu yi targeting nan. Idan ya iya breaking nan sai mu yi buy, wato mu yi targeting saman nan. Haka muka ce ko? In ba ku manta ba, ku duba previous video namu. Wato zaɓi na farko kenan. Sai muka ce ko kuma a yayin da market ke nan wurin, yaya za mu yi? Ai da ko kuma mu jira idan market ya yi breaking wannan line, sai wato mu yi abin da ake kira mu yi sell daga nan. In mun yi sell, sai mu je mu cire wato profit namu a nan. In mun cire profit, in mun samu confirmation da ya sake breaking nan, za mu sake shiga sell, sai mu yi targeting wurin nan. Shi yasa kuka ga wa'annan arrows ɗin da kuke gani. Kun ga arrow na farko, kun ga arrow na biyu, kun ga arrow na uku, sannan ga arrow na huɗu. Second abu, okay, ga arrow na uku nan. So prediction na uku da muka yi analysis din, muka ce a to daga nan kuma in kai kana ganin zaka iya jira, wato zaka iya yin sell daga nan wurin. Da zarar market ya yi breaking wannan line, muka samu confirmation a nan, za mu iya sell a nan, mu yi targeting wato layi na ƙarshen nan. Da zaran ya kai nan kuma muka samu confirmation, za mu yi targeting, wato mu yi targeting nan wurin. In muka samu confirmation yayi breaking, so za mu yi buy daga nan kuma. Kamar kuka gani, za mu yi buy daga nan, mu yi targeting wato zuwa saman nan. In kuka lura kuma, market ɗin ya je exactly as yanda muka yi analysis ɗin. So mutane da yawa sun ta mun message, suna ta nuna mun profit nasu. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. So a taƙaice kenan game da wato previous video namu. In kuka lura, mun yi amfani da support and resistance ne, haka ne? Sai muka yi analysis, muka duba overall wato trend ɗin. Kun gani, kamar yadda kuka gani, muka duba, kun gani ga support namu, ga resistance namu, haka ne? So muka ce dama for you to have a valid support ko kuma resistance, ya kamata mu samu five touches from both support and resistance, ko kuma three touches from either support ko kuma resistance. Ina fatan kun gane maganar da nake cewa. So in kuka lura, kun gani, 1 2 3, 1 2 3, ga na hudun nan. Sai aka dan samu short breakout. Short breakout nan dama retesting nan ne ya je yayi. In kun fahimci ina muke zuwa. So in dai baka fahimta ba, ka duba previous video, zaka iya gane me muka yi a nan. Kawai na kawo muku brief explanation ne kusan cewa analysis da muke yi, alhamdulillah, ba wai analysis wanda zaka yi kawai yau a tashi a irin ka je ka barar da kuɗin ka ba ne. A'a, zaka koyi exactly abin da ya kamata ka sani ne. Kuma ba ku manta ba, okay, wayanda suke bin wato signal namu na Signal for Traders za su ga cewa mun ba da wani analysis kuma yau da safe, wato inda muka ce market yana da three options: either ya iya breaking nan, ko kuma in ya iya breaking nan, to zai je ya yi retesting wuraren nan ne. In ya yi retesting wuraren nan, to zai shooting. Amma in ya kasa breaking nan fa, zai zo matuƙar yayi breaking wato a nan wurin haka, in yayi breaking nashi, to mu expecting cewa market ɗin zai je inda muka expecting ne from our previous analysis. So a taƙaice kenan game da previous analysis da muka yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi wato final bayani ne game da abin da ake kira support and resistance a wannan bidiyon, saboda mu fahimci support and resistance, ya za ka yi trading support and resistance. So a next video za mu koyi yadda ake trade abin da ake kira breakout da kuma fake out, yadda ake avoiding fake out. Za mu yi bayani game da shi. Amma wannan bidiyon ina so ku fahimci final video na support and resistance, duk da cewa a nan gaba za mu zo mu yi magana game da supply and demand. A supply and demand dole sai mun kawo wannan support and resistance, but for now muna magana ne game da support and resistance. So final video da zamu yi game da support and resistance kenan, Allah ya yarda. Kuma a wannan bidiyon, domin mu fahimci abin yadda ya kamata, za mu yi following, zan nuna muku steps guda shida da za ka bi domin ka yi following, ka yi trading wato support and resistance. Ina fatan kun gane. Yanzu bari mu cire wayannan arrows ɗin, inda dama a previous video na ce muku za mu bar arrows ɗin nan saboda ku san cewa irin Analysis da muka yi, ba wai mun yi shi ne da ka ba, mun yi following duk abubuwan da muka koya ne muka yi wayannan analysis ɗin. Kun gane me nake cewa ai? So a taƙaice kenan. So yanzu za mu yi following, kamar yadda nace muku, za mu yi following six steps. So ka tsaya ka fahimci wannan bidiyon da kyau, ka tsaya ka fahimci wannan bidiyon da kyau. Kamin mu ci gaba, ina fatan dai kun san menene support, kun san menene resistance, domin wannan step da za mu yi following, in baka san support, baka san resistance ba, zai ɗan rikita ka kaɗan. Kun gane ai? But matuƙar ka yi following six steps ɗin nan da za mu yi following, Allah ya yarda, in Allah ya yarda, support and resistance ba zai zama matsalan ka ba. Kuma kamar yadda na gaya muku, support and resistance da kuma wato abubuwan da muka koya kamar irin su market structure, price action, kai merging nasu wuri ɗaya, zaka iya shiga trade ma da su. Kun gane ai? So first step da za mu bi shine yanda za ka yi wato identifying support and resistance. Matuƙar kana so ka yi analysis, ka yi trade, farkon abin da za ka yi shine ka yi identifying support and resistance. Matuƙar za ka yi trading support and resistance, me nake nufi? Wato ka san ina ne support, ina ne resistance, ka iya marking support, ka iya marking resistance. Mun ce muna da support and resistance a irin wurare uku. Kun gane? Muna da support and resistance wurare uku. Muna da support and resistance idan market yana consolidating, haka ne? Haka ne. Muna da support and resistance idan market na zuwa ƙasa, wato downtrend kenan, haka ne? Muna da kuma support and resistance idan market na zuwa wato uptrend, haka ne? So in ba ku manta ba, mun riga mun yi wayannan. Wanda bai fahimta ba ya duba previous. Remember ina muka tsaya, but if I could remember, na ce first thing da zamu yi shine we should identify support and resistance. Kun gane ai? We should identify support and resistance. Kuma kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi identify support and resistance. Muka ce za mu iya identifying support and resistance in two ways. First one, oh sorry, in three ways. First one shine idan market na zuwa sama, za mu identify nashi idan yayin da yake bamu wato higher highs, higher lows, za mu identify. Muka ce support shine wato ina? Support shine wato higher low ɗin, higher high ɗin kuma shine resistance. Higher low support, higher high resistance, wato pullback ɗin nan shine support. Sai menene? Higher high ɗin nan shine resistance idan market na zuwa sama kenan, haka ne? Shi kuma abin nan, idan market na zuwa ƙasa fa, muka ce support and resistance shine yayin da market ke bamu lower highs, lower low. Ga lower low shine support namu, lower high shine resistance. Lower low support, lower high resistance, lower low support, lower high resistance. So kun gane wannan. Sai muka ce to idan market kuma na tafiya a wuri ɗaya fa, yana consolidating, wannan kun ga is clear, zai bamu support, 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 resistance, resistance, resistance. So muka ce kuma idan kana so ka gane valid support and resistance, support and resistance wanda yake yana da ƙarfi sosai, support and resistance mai ƙarfin kana so ka gane shine ka samu touches kaman guda biyar from up and down. Idan market na zuwa sama ne, ka samu 1, 2, 3, 4, 5, ka samu 5 touches, ko kuma ka samu 3 touches, 3 touches, wato 1, 2, 3, 3 touches. Ko da touches guda uku ka samu nan, shi ma dai duk valid one ne. But the thing is dai ka samu at least 5 touches from both sides. The same thing with downtrend, the same thing with idan market na zuwa ƙasa ne. Kun fahimci me nake cewa? Sai muka bada ga clean example da muka ɗauka muka yi analysis last video namu, kamar yadda kuke gani. Muka gani 1, 2, 3, 4, kun gani, 5. Sai muka ce wannan valid support and resistance ne. Kun gane ai? Ga wani touch na ma bai je yanda ya kamata ba, ga wani touch. Kun ga valid support and resistance ne. Me yasa ya zama valid? In kuka lura da wani abu yanzun nan, za ku ga cewa nan wurin market in ya zo nan bai iya wucewa. Ku duba ku gani, za ku ga cewa market bai iya wucewa. Shi yasa yanda kuka gani, in kuka lura daga nan yanzu, yayin da market ya zo nan, me yayi? Bai iya wucewa ba. Kun gani ai? Kun gani, the same thing nan ma, the same thing. Kun gani nan ma, the same thing. Kun gani nan ma, the same thing. Sai yayin da excuse me, sai yayin da ya zo ya samu ya yi breaking nan kuma, da ya yi breaking nan, ba wai ya yi breaking finally ya wuce ba ne, a'a, ya yi breaking ne dama ya zo ya retesting nan. A previous video mun yi bayani, sai sa kuka ga mun sa mu abin nan layi a nan. Kun gani, ya zo ya yi retesting a nan ne. Bayan ya yi retesting, me yayi? Da ya yi retesting nan, me yayi? Sai ya koma sama. Da ya koma sama, me ya faru? Kun ga da ya je sama, sai ya dawo ƙasa kuma. Kun ga da ya dawo ƙasa, ya iya breaking? Bai iya breaking ba, sai fara koma sama. Yanda za ku gane cewa ya dawo ƙasa shine, bari mu je 1 hour time frame. Bari mu je 1 hour time frame. Kun gani ai, a 1 hour time frame me kuka gani? Market ɗin da ya je nan, me yayi? Sai da ya sake dawowa ƙasa. Da ya dawo ƙasa, me ya fara yi? Sai fara koma sama. So yanzu da ya fara koma sama, matuƙar market bai iya zuwa yayi breaking wurin 3350 ɗin nan ba, market ɗin nan sama zai je. Dama mun riga mun gaya muku cewa next target ɗin shi shine nan. Next target nashi shine a wuraren nan shine next target nashi.
Wuraren nan haka shine next target nashi. But in zamu bi trend ne, next target nashi zai zama wuraren nan ne. But ko da zaka shiga market daga nan, dan ni ina abun nan, ina currently ina cikin trade, so ni na shiga ne daga nan, so target ɗina shine wurin nan. Target ɗina shine wurin nan. Matuƙar ya kai nan, zan sa break even. In ma ya zo ya kai nan, da in ma ya dawo ya taɓa break even ɗina, babu wani matsala. So wannan shine kamata ce yanda zai kamata ku gane support and resistance. Yace kenan. Yanzu bari mu yi shi, tunda mun ce first step shine kai identifying support and resistance. Za ka identifying support and resistance, muka ce in three ways. So bari mu ɗauka mu yi shi clearly saboda ku fahimci yadda za ku identifying. So kun ga number one, za mu yi amfani da wannan. Idan market ya zo haka, one, two, ba za ka tabbatar cewa support and resistance ba ne har yanzu. Ya je three, four, yanzu muna da five touches a one, two, three, four, five. So wannan za ka yi cewa wannan support and resistance ne matuƙar ya sake tashi. So yanzu with this, kaga ka samu valid entry point. Ka san cewa da zarar market ya kai nan, matuƙar bai iya fita yayi breaking ba, zai sake gangarawa ne. In ya kai nan, matuƙar bai fita yayi breaking ba, zai sake tashi ne. So yanzu ka samu support and resistance. So wannan method zaka amfani da shi, the same thing with uptrend, downtrend, ko idan market na consolidating. Bayan ka yi identifying support and resistance, ka dai san cewa support shine inda wato buyers suke da ƙarfi. Support shine ƙasa, wurin da buyers suke da ƙarfi. Buyers wanda suke buying, wurin ne suke da ƙarfi. Ƙarfinsu kuma shine idan market na zuwa ƙasa, suna da ƙarfin da ba za su bari market ya iya wuce wurin da suke ba. Za su sake yin buy, sai su yi pushing market ɗin zuwa sama. Wannan shine support zone. Ka fahimci wannan, inda buyers ke da ƙarfi shine wato support zone. Duk yanda market zai zo, idan ya zo, zai zo ya tsaya nan wurin, wato wurin support ɗin, dole zai sake tashi. Kuma in ya tashi, sai ya je wurin resistance. Resistance kuma shine wurin da sellers suke da ƙarfi. Sellers suna da ƙarfi in the sense that yanzu daga baya sun yi pushing market, su ma yana zuwa sama. In sun kai wurin resisting point, ba za su iya breaking ba, za su iya wuce wurin ba, ba za su iya wuce wurin ba. Ko da sun yi breaking, za su da ake kira liquidity sweep ne. Za mu zo mu kai wurin nan. Ko da sun yi breaking, zai sake dawowa still. Idan ya dawo, dole zai zo ya koma wurin support ɗin kuma. Su kuma buyers ɗin ba za su bari ya sake wucewa ba, za su sake moving market ɗin zuwa sama. So abin da kai kuma za ka riƙa yi a irin situation ɗin shine, ka san cewa buyers na da ƙarfi a nan, haka ne? So idan market ya kai nan, me za ka yi? Za ka siya, saboda ka san cewa market ɗin zai tashi. Yanzu da ya kai nan, sai ka yi sauri ka fita market ɗin, ka cire profit naka, sai ka jira ka samu confirmation kuma. Bayan ka san cewa eh, nan wurin sellers na da ƙarfi, sai kuma ka sake yin sell da su. Kun gane ai? So yanda ake identifying support and resistance kenan. Misalin support and resistance kenan, kamar da kuke gani a uptrend. Kun gani nan 1, 2, 3, 4. Kun ga cewa 1, excuse me, na gold, okay. Kamar yadda kuke gani dai, shi ma 1, 2, 3, kun gani. So wannan ya nuna mana cewa wannan valid support and resistance ne. Shi yasa nake ce muku yanzu yanda market ke wasa a nan wurin, matuƙar bai dawo yayi breaking nan ba, bai dawo yayi breaking nan ba, kusan cewa duk yanda zai gangaro ƙasa dai, last last zai koma sama ne. So muna expecting market zai zo wuraren nan. So ku riƙe wannan, za ku iya riƙe wannan ku gani. So a taƙaice kenan. Kuma yayi breaking, to nan zai sake targeting. In dai zo nan kuma, in yayi targeting wuraren nan kuma ko wurin nan, either of this or this, sannan kuma zai sake pushing zuwa sama, domin mai market is still in uptrend. Mun riga mun wannan bayanin. Yayin da market ke uptrend, kasancewa market ɗin sama yake zuwa. Kuma idan market na zuwa sama, ba za ka riƙa neman opportunities for sales ba, za ka riƙa neman opportunities for buys ne. Dan yanzu yanda market ke nan wurin, ka ce za ka yi sell, me kake yi? Ka yi babban risk ne. Kun gane ai? Yayin da market ke nan, ni a situation ɗin nan, yayin da market ke nan, matuƙar zan yi trade ne mai tsawo, wato trade ba wai scalping ba, ba zan shiga market a nan ba. Inda zan iya shiga market shine either nan ko nan, shine zan iya shiga market. Saboda me? In na shiga market a nan, SL ɗina zai zo ƙasa da nan ne. Kun fahimci me nake cewa? So yanda za ka yi identifying support and resistance kenan. First thing first, in kana so ka yi trading support and resistance kenan, number one, ka yi identifying support and resistance. Mun riga mun gane yadda za ka yi identifying support and resistance. Muka ce support shine wurin da price idan ya zo yake bouncing. Kun gani, idan price ya zo nan, bouncing yake koma sama. In ya zo nan, bouncing yake. In ya zo nan, the same thing. Da zaran dai ya taɓa wannan trend line namu, yana bouncing ya koma sama. Resistance kuma shine wurin da price ke bouncing yake dawowa ƙasa. Kun gani, inda dai in ya taɓa trend line namu, zai bouncing ya koma ƙasa. Muka ce kuma at least ka yi looking for two to three touches.
2 to 3 touches. Me yasa ya zama 2 to 3 touches? Na ce muku overall touches from support and resistance ya zama dai at least guda biyar. Maybe nan kaga 1, 2, 3, kun gani? Wannan kuma 1, kun ga 2. Wannan ba su riga sun taɓa ba, but they are still the same abun nan direction ne duka dai. Support sun kasa dai breaking nan ɗin ne. So in kuka lura, muna da almost how many touches kenan? Kun gani, muna da more than five touches ma, muna da over six touches. So mun san cewa nan valid support and resistance ne. So da zarar market ya kai nan, muna expecting cewa in ya kai nan zai sake dan wani wasa, ko da zai yi breaking sai ya dan yi wasa, ya dan dawo ƙasa. So za ka yi samun opportunity wanda za ka dan yi sell, but it's not advisable idan market na zuwa sama ne ka riƙa neman opportunities to sell. Mun gane wannan ai. First thing first, identify support and resistance. Kai identifying support and resistance matuƙar kana so kai click in kai trading support and resistance. Mun fahimci wannan. In mun fahimci wannan, sai mu je ga step number two. Step number two, bayan ka yi identifying support and resistance, me za ka yi next? Za ka yi waiting patiently. Wannan na da matuƙar amfani. Za ka yi haƙuri patiently. Za ka yi haƙuri. Me nake nufi? Za ka yi haƙuri. Ina ƙara maimaitawa. Yanzu in mun yi identifying, yanzu da kuke gani mun yi identifying support and resistance a nan ko? Me muka yi? Last video na ce muku za mu yi haƙuri mu jira either ya zo nan ko wurin nan, ko kuma idan ya yi breaking nan. Haka abin yake. Mun fahimci wannan ai. So za ka yi haƙuri bayan ka yi identifying support and resistance, dole sai ka yi haƙuri. Yanzu yanda market ke nan wurin, ba za ka ce za ka shiga market ba, sai dai in kana scalping ne, ka je lower time frame ka yi identifying support and resistance. Dan abin da nake so ku fahimta, support and resistance ba wai lalle sai higher time frame ba. Za ka yi identify support and resistance a smaller time frames ma. Kun gane ai? Za ka identify a smaller time frames. But abin da nake so ku fahimta a step 2 shine ka yi haƙuri. Yanzu misali kana so ka yi trading ne wanda za ka samu how many za ka samu, maybe daga nan kana neman wanda za ka samu 1000 pips haka, dole sai ka yi haƙuri. Yanzu da kai identifying cewa nan support ne, nan resistance ne, so yayin da market kenan ba za ka ce za ka shiga ba, dan in ka shiga daga nan wurin, SL naka dole zai zo ƙasa da wannan trend line naka, kaga kuma yayi nisa da yawa. Ni ban so, wanda suka san ina bada signal san cewa ban son bada signal wanda SL zai kasance up to 30 pips ma. Ba na so SL ɗina ya kasance highest 20 pips, kuma zan riƙa targeting from 100 pips upward ko 50 pips zuwa dai 300 pips. Haka ne nake bada signal ɗina. But the thing is, in ka je ka shiga daga nan wurin, kaga SL naka zai zama more than 100 pips ma, kaga kana risking too much ma. SL naka zai zama more than 4, 300 pips plus ma SL. Kaga me kake a wurin nan? It doesn't make any sense. Kun gane ai? So za ka yi haƙuri ne ka jira yayin da market ya kai nan. Maybe a muƙaddara lokacin da market kenan ne kake so ka yi buy, so za ka jira sai ka samu confirmation a nan. Kuma idan market ya kai nan, za ka jira market na nan wurin, za ka jira sai market ya kai nan in ma za ka yi sell ɗin kenan. Ba za ka ce daga nan bari ka yi sell a ka san ai dole zai je taɓa nan ba. Ba haka. Dole sai ka yi haƙuri ka jira wato price ɗin ya je ya taɓa wato support naka ko kuma ya taɓa resistance naka. Kuma bayan ya taɓa, ba wai za ka yi jumping into buy ba ne, sai ka yi abin da ake kira confirmation. Kun gane me nake cewa ai? So step 2 ɗin kenan, ba a entering wato abin nan trade a tsakiyar support and resistance. Kun ga nan tsakiya ne, nan ma zan iya kiran shi tsakiya. So irin nan ba zan shiga ba, sai dai idan ina so in yi abin da ake kira wato zan koma lower time frame in je neman support and resistance a lower time frame, misali 15 minutes. So zan iya zuwa in duba support and resistance a 15 minute time frame ɗin nan in gani ina ne zan iya shiga. Dan based on this ma zan iya shiga wani trade yanzu haka. Based on this zan iya neman support and resistance ɗina ta nan ta lower time frame ɗin nan in shiga trade in yi scalping. Kun gane ai? So scalping kawai zaka iya yi a ƙasa, but matuƙar kana so ka yi trade ne wanda zaka samu mai tsoka sosai, wato misali daga nan wurin ka shiga daga nan har zuwa nan, kun ga daga nan zuwa nan kuna maganan kusan 1000 pips plus ne. So misali ka shiga daga nan, ka sa SL naka nan, da ka sa SL naka nan, maybe SL naka 30 pips daga nan wurin. So in market ya je nan, maybe ka yi risking, let's say ka yi risking $30, kana targeting kusan $500. So kaga me kai losing. So yanda ake trading support and resistance, ku daina rushing. Step 2 ɗin kenan, ka yi haƙuri price naka ya je inda ya kamata ya je kamin ka yi entering. Akwai abin da ake kira, za mu zo mu kai wurin risk management, za ku gane me nake cewa, but for now dai ina ba ku steps ne. Step number 2 wanda za ka yi amfani da shi ka yi trading support and resistance: ka jira sai idan market ɗin ya je wurin resistance naka ka yi sell, ko kuma idan ya dawo ya taɓa wurin support naka ka yi buy. Kun fahimci me nake cewa ai? So step 3 da za mu bi shine za ka yi looking for reversal signal.
Yes, za ka yi looking for reversal signal, shine confirmation ɗin. Idan price ya kai daidai resistance naka, ba wai yana taɓawa za ka je kai sell ba, a'a, ba za ka yi haka ba. Dole sai ka jira ka ga reversal signals. Menene reversal signal? Akwai reversal signals da yawa, za mu zo mu koye su mun zo wurin candlestick reversal patterns. So wannan reversal signal ɗin za su nuna ma cewa wannan price ɗin akwai possibility zai gangara ne da zaran ya taɓa nan. Nan wurin kuma idan ya zo ya taɓa, ka ga reversal signal, za ka san cewa kai, wannan price ɗin ba zai ci gaba da zuwa ƙasa ba, zai tashi ne. So ta yaya ake gane su? Ana gane su ne ta hanyar wato candlestick. Kamar yadda kuke gani, wannan candlestick shi ma yana cikin wato reversal pattern. Wannan da kuke gani, sorry, wannan da kuke gani yana cikin reversal pattern. So yayin da market kenan, abin da ya sa ga na yi buy daga nan, na san cewa market ɗin zai tashi ne, so that I already have my reversal pattern ya nuna mun. Ba wannan kaɗai ba, akwai yanda zaka ga trade ma zai yi, zaka san cewa wannan price ɗin ba zai ci gaba da zuwa ƙasa ba, zai gangara. Misali wurin nan shi ma, misali nan wurin yanzu ka san cewa market ɗin da cewa bai wani je ƙasa sosai ba, amma ka san cewa zai tsaya a nan ne, zai ɗan gangara ko kaɗan ne kamin ya sake wato ci gaba da zuwa sama. Kun fahimci me nake? So a taƙaice kenan, kun gane ai, wannan shine wato step 3. Za ka yi looking for reversal pattern. Misali idan market na wurin market na, let's say bari mu mai da shi 1 hour time frame. Idan market na wurin resistance naka ne, mun san cewa nan ne resistance. Misali mun yi drawing resistance namu, ga support namu. Idan market na wurin support, kamar yadda kuke gani, mun samu reversal pattern a nan, ya nuna mana cewa nan wurin is a supply zone ko makamancin haka. Kawai za mu abin nan za mu yi buy ne daga nan, mu san cewa market ɗin zai je wato sama ne. Dole dole sai kana jiran wato reversal pattern, wato confirmation kenan. Idan market na wurin resistance ne, zaka jira irin su bearish engulfing candle, irin su rejection wicks, irin su double tops ko makamancin haka. Za mu zo mu kai kansu, za ku gane me nake cewa. Sai na gaba kuma, idan market maybe yana wurin support naka ne, zaka jira irin su bullish engulfing candle, su irin long rejection wick, irin su double bottoms ko makamancin haka. Akwai su da yawa. Ina fatan kun gane me nake cewa. Bayan ka samu wannan confirmation ɗin, shine zaka je step 4. Duk wannan da step da muke ɗauka ba wai wani abu mai wahala ba ne, cikin minti kaɗan zaka duba steps ɗin, but saboda kana koya ne zaka ga kamar steps ɗin na da yawa. But step 4 shine zaka yi abin da ake kira zaka yi entering trade. Zaka yi entering trade. So idan zaka yi entering trade kuma, me ya kamata ka yi? Number one, kamar yadda ka sani, sai ka yi confirming ai. Sai ka yi confirming signal, wato ka yi confirm cewa eh, wannan trade ɗin zai je way naka. Dan idan kawai market ya zo wurin resistance ka je kai buy, akwai possibility ya dawo sannan ya zo ya breaking, ya abin da ake kira breakout. Ko kuma yana support ɗin nan ka je ka yi wato abin da ake kira ka yi buy daga nan wurin, zai iya zuwa ya dawo ya yi breaking wato support naka. Bari in baku misali. Misali yanzun nan, ga misali mai tsoka ma da kuke gani. Yanzu daga nan wurin ka yi sell daga nan wurin, sai market ya zo nan, baka samu confirmation ba, kawai ka je ka yi buy. Da ka yi buy, mai market ya yi? Kun ga ya yi breaking, ya dawo har ƙasan nan, sannan ya tashi. Kun gane me nake cewa? So dole sai kana abin da ake kira confirmation. Kun gane ai? Muka ce next one ɗin ne shine ka yi abin nan, ka yi executing wato trade naka. Kun gane ai? Ta yaya za ka yi executing trade naka? Shine idan market na support ne, za ka yi buy. Idan market na resistance ne, za ka yi wato sell. Kun gane ai? Kuma na ce idan market na zuwa sama ne, the best thing shine ka riƙa looking for opportunity to buy. Idan market na zuwa ƙasa ne, the best thing ka riƙa looking for opportunity to sell. Amma idan market na consolidate ne, za ka iya riƙa buy and sell. Kun gane me nake cewa? But idan market na zuwa sama, still za ka iya buy and sell, but it's risky. Kun gane? Idan yana zuwa ƙasa, za ka iya buy and sell, it's risky. Idan yana zuwa consolidating ne, wannan za ka iya buy and sell abin ka, ba wani matsala. Kun gane me nake cewa? But the best thing, yana zuwa sama, ka yi looking for opportunity to buy. Idan yana zuwa ƙasa, ka yi looking for opportunity to sell. Kun gane me nake cewa? Ina fatan kuna fahimtar wannan steps ɗin da nake bayarwa. Kun gane ai? So wani zai ce to ina zai sa stop loss? Stop loss naka za mu zo mu yi bayani, za mu zo mu yi, muna da video specially ma stop loss. But in summary, tunda muna magana kan support and resistance, idan misali ga support and resistance naka, stop loss naka zai zo ƙasa da support naka, resistance naka ma stop loss zai zo ƙasa da sama da resistance naka. Idan za ka yi buy daga nan, stop loss naka zai zo ƙasa da wato inda kake buy. Idan za ka yi sell daga nan, stop loss naka zai zo sama da inda kake wato wurin da za ka yi wato sell ɗin. Ta yaya za ka gane kuma daidai inda ya kamata ka sa stop loss? Kai za ka duba based on previous price movement. Yanzu misali idan market na nan haka, inda market ke nan wurin, sai na yi buy a nan, ina zan sa stop loss ɗina? Mostly in dai zan yi trade mai tsawo ne, zan sa stop loss ɗina zai zama Daidai previous ɗin nan, wannan previous ɗin nan, zan sa shi daidai wannan wato previous ɗin nan. Idan kuma na tabbatar ina da confirmation sosai, so zan sa shi just maybe 30 pips below my entry point. Kun gane ai? Bayan na samu confirmation sosai kenan, 30 pips below my entry point. Amma idan kuma ba wani confirmation sosai, so za ka yi looking for previous abin nan a support zone. Za ka sa previous support zone ne, za ka sa wato abun nan naka. Ga support zone, ga previous support zone nan, shi za ka sa nan wurin, shine za ka sa wato stop loss naka. In ka sa stop loss naka nan, duk yanda market zai zo dai, zai zo dai ta wasa ne kawai, ya ci gaba da tafiya. Kun gane? In kuma za ka yi a resistance ne, in za ka yi a resistance, za ka yi a me sunan shi, za ka yi sell ne daga resistance, kawai abin da za ka yi shine za ka sa stop loss naka just above your trend line. A support naka ma za ka sa stop loss naka just above your trend. So a taƙaice kenan, in za ka yi buy wato daga support naka, in za ka yi buy, ga support, ga resistance, ga support, in za ka yi buy daga support naka, za ka sa SL naka a ƙasan wato a me sunan shi, a ƙasan support naka. Kun gane? Za ka sa wato stop loss a ƙasan abun nan naka, za ka sa stop loss a ƙasan support naka. In kuma za ka yi sell ne daga resistance, za ka sa abun nan stop loss a saman resistance naka. Sai na ce muku the best thing shine ka sa shi a previous abun nan naka, previous support ɗin. Ga support ɗin ko, kun gani, za ka sa shi a wurin nan kenan. Kun gane ai? That will be the best thing. But idan kuma kana gani in that means in za ka yi trade mai tsawo kenan fa. Amma ba za ka yi trade mai tsawo ba, wannan yayi nisa da yawa. Kun gane me nake cewa? Yayi nisa da yawa. So kawai za ka iya neman kawai just ƙasan shi, inda kake ganin wato best place to put, kawai sai ka saka. Kun gane? Za mu zo mu yi bayani game da abin nan stop loss da take profit, muna da special video a kansu. Kun gane ai? But wannan kawai just normal summary ne nake yi muku na yanda ake trading support and resistance. So bayan ka san wannan, menene next? Shine ka sa wato take profit naka. In ka sa support, stop loss naka, ai next thing shine ka sa take profit naka. Take profit naka, ta yaya za ka sa take profit naka? Kun gane ai? Za ka yi targeting zones ne masu ƙarfi. Za ka yi targeting zones ne masu ƙarfi. Akwai wani kuskure da mafiyan mutane suke. Misali yanzun nan kana da support and resistance naka, wato ga support naka, ga resistance naka, market na haka, yana haka, yana tafiya haka. So kuskuren da mutane suke yi shine maybe ka shiga buy daga nan wurin, ka sa stop loss naka a nan, ka shiga buy daga nan, sai ga mutum ya je ya sa stop loss nashi daidai trend line nashi, kuma ya sa stop loss nashi sama da trend line nashi. Ba haka. Ni the best thing abin da nake shine, misali yanzun nan ga trend line ɗina nan, ga trend line ɗina. Misali idan zan yi buy daga nan wurin, ba zan yi targeting wai lalle lalle sai trend line ba, zan yi targeting near the previous resistance ne. Na san cewa alhamdulillah da zaran ya kai wurin zai ma kai, ko da bai je ya taɓa ainihin resistance ɗin ko support ɗin ba, na san cewa zan taɓa take profit ɗina, kuma good risk reward ratio. Kun gane ai? Misali yanzu nan, bari mu ɗauki misali saboda ku san me nake cewa. Misali yanzu, yawwa, misali daga nan wurin na yi buy. Da na yi buy a nan, me ya faru? Inda a ce na ce lalle lalle sai na zo abun nan wai ya taɓa nan wurin ne, ai me kuka gani? Kun gani ai, da ya zo nan me ya sake gangarowa kuma. Kun gani, instead da zan cire profit a nan wurin, ban cire profit ba. Kun ga da ni ne, abin da zan yi shine nan da zan yi targeting previous ɗin nan, zan yi targeting. In nayi targeting nan, na san cewa market in ya zo, no how no how zai kai nan, ko da bai je ya taɓa trend line ba dai na cire profit ɗina. In kuma ya je taɓa trend line, na san cewa eh, zai sake dawowa ƙasa. Yanzu da market ya dawo ƙasa kuma, me ya faru? Kun gani, sai da ya dawo ƙasa, da ya dawo ƙasa, kun ga shi ma the same thing, bai taɓa trend line ɗin ba. Kun gani, the same thing, shi ma bai taɓa wato trend line ba. Shi yasa ko za ka yi targeting previous ne, za ka yi targeting wato previous ne. So yanzu nan ne kun ga sai je taɓa nan. Kun gane ai? So yanda ake wato sa take profit kenan. Za ka sa take profit, za ka sa take profit naka zuwa nan, ba wani matsala ba ne. So don kun lura da na misali ka yi buy a nan, ko da ya je nan, da ya dawo bai iya wuce nan ba still, sai da ya je taɓa wato trend line naka. But abin da yasa ni nake sa shine so dan samu in yi hitting take profit sosai. Yanzu da na cire take profit a nan, sai sake dawowa nan, me kuke tunanin zan yi? Zan sake yin buy. Yanzu da na yi buy, me ya faru? Da na yi buy, me ya faru? Kun ga sai zai taɓa nan wuri, kun ga na cire profit ɗina kuma still. So yanda za ka yi wato targeting wato take profit kenan. Ina fatan kun fahimta. Za ka sa idan kana buy ne wato daga support, in kana buying, misali ga resistance, ga support, kana buying ne daga support, za ka sa take profit naka ya zo dai kusa da wato abin nan resistance naka. Ba lalle lalle sai ya taɓa resistance ba. Kuskuren da mafiyan mutane suke kenan, su ce dole sai ya taɓa musu resistance, sai su ga ya zo ya kusa taɓa resistance, sai ya dawo ya reverse ma, har ma ƙila ya zo ya buge su, ya taɓa musu stop loss. Kun gane me nake cewa ai?
Kun fahimci me nake cewa? In za ka yi buy ne, za ka sa stop loss naka ƙasa, za ka sa TP naka kusa da wato resistance. In za ka yi sell ne, za ka sa stop loss naka sama, za ka sa TP naka kusa da wato support. Kun fahimci me nake cewa ai? So kar ku sa greediness yayi yawa, wato dogon buri, ka ce lallai sai ya taɓa ma resistance naka ko sai ya taɓa ma support naka. A'a, ka dai calculating risk to reward ratio naka. Misali, ka ce okay, za ka yi risking $10 to get $100. Yana kaiwa $100 naka, ni fa abin nan plan ɗina kenan fa, yana kaiwa $100 naka kawai ka cire ka fita market ɗin kawai, ko ka sa break even, ko ka sa break even ko ka fita market ɗin, shine kawai the best thing for you. Kun fahimci me nake cewa? Yana kaiwa $100 naka, fita market ko kuma ka sa break even. But ni I prefer in sa break even. Misali, ya kai $100, sai na ga je 110, 120, ko zan sa break even a $100. Dama shine target ɗina. In ma ya je sama da haka ma, kun ga ya zama to my own favor, but dai ina da break even. Mun riga mun bayani game da break even ko a previous abin nan videos. So but in summary, break even shine misali yanzu kayi wato buy a nan, kayi buy a nan, da kayi buy a nan wurin, sai nan ne target naka, SL naka kuma na nan. Yanzu da market ya fara zuwa sama, break even shine ka ɗauki SL naka daga nan wurin ka mai da shi nan. Ko da market ya zo ya taɓa SL naka, that means kana cikin profit still. Shine ake kira break even. So in zaka sa take profit naka, ka tabbatar ka sa good risk to reward ratio. Me kake risking? Nawa kake risking? Okay, kana risking $10. Okay, to nawa kake so ka samu a profit? Ina son samun $50. It's a very good risk to reward ratio. Ko kuma ina risking $5, ina son samun $50. Kun gani, good risk to reward ratio. A'a, but mafiyan signals da kuke zuwa kuna copying, za a baku a ce wai ku sa abin nan take profit naku, za ku ga $30, sannan risk naku kuma, wato stop loss naku, yana reading kusan $100 ko makamancin haka. Wannan kan ma kama irin wayannan trade din, wannan ba za ka kira shi trade ba, sai dai gambling. Kun gane ai? So that is wato step 5, wato ka sa take profit naka. In ka sa stop loss, sai me? Sai take profit naka. Kuma na ce ku samu very good risk to reward ratio. Sai abu na gaba, wato step 6, shine ka yi managing wato trade naka. Ka yi managing trade naka in the sense that zaka ta monitoring trade naka. Wasu mentors za su ce muku, a in dai ka riga ka shiga market, kar ka yi monitoring market, ka bar shi kan ya taɓa SL naka, in ya taɓa TP naka daidai ne. A'a, ka yi monitoring market. Ka yi monitoring market, ba wai kuma zaka tayar da kanka da hankali ba, tunda already kana da wato stop loss, kana da take profit naka. Monitoring market a nan ba wai ka tayar ma kanka da hankali ka ta duba shi minti 1, minti 2 ka duba ba. Za ka yi monitoring market ne ka gani ina market ɗin ke zuwa. Okay, yayin da na yi buy a nan wurin, ina market ke zuwa? Yanzu da ya kai nan, me ya kamata in yi? Monitoring market shine da ya kai nan, in ɗauke SL ɗina daga nan in mai da shi nan. Market ya sake zuwa nan, in ɗauke SL ɗina daga nan in mai da shi nan. Market ya je taɓa nan wurin, in ɗauke SL ɗina in mai da shi nan. Kun ga ina ta canza break even, ina monitoring market kenan. Ba wai a'a, wato kayi buy a nan, market na fara zuwa nan, kawai hankalinka gabaki ɗaya tashi, har ma BP ya iya zuwa ya kama ka. Ba irin wannan ba. A'a, ka yi monitoring market kawai. Shine monitoring market, ka riƙa canza wato ka riƙa sa a break even naka ko makamancin naka, ko kuma ka riƙa dubawa, okay, akwai wani signal wanda zai nuna cewa market ɗin ba zai je inda zaka kai ba. Dan zamu zo mu kai wurin da zaka gane cewa idan market na zuwa sama, misali market na zuwa sama, akwai signal da zai zo ya bayar, zaka san cewa kai, nan kake targeting, to market ba zai kai nan ba, nan zai tsaya. Kaga me ya kamata kai? Sai ka sa break even a nan, in case in ya dawo kawai kaga ya riga ya taɓa ma break even kuma kana cikin profit. Kun gane me nake cewa ai? So a taƙaice kenan game da wato monitoring market, ka san ina market ke zuwa, ka riƙa moving stop loss naka daga ƙasa zuwa sama. In kuma daga nan kake sell, ka riƙa moving stop loss naka wato daga sama zuwa ƙasa. Kun gane me nake cewa? Wannan shine monitoring market, ba wai irin yanda mutane za su riƙa wato ba ma kansu BP ko makamancin haka ba. Sannan kuma stop loss naka ka riƙa abin nan nashi. Misali yanzu idan market bai je favor naka ba, ka yi buy a nan, ka yi buy a nan, sai market ya zo nan, ga stop loss naka. Kakka yi abin da ake kira wato trailing stop loss, ka maida stop loss naka ƙasa. Kakka yi wannan in ba dai kana da better confirmation ba. Akwai confirmation da zaka samu wanda lalle ne sai ka cire stop loss naka daga nan ka mai da shi ƙasan nan, saboda maybe ka ga cewa ka yi kuskure inda ka sa stop loss naka. Ana iya wannan. Shine kuma amfanin wato ka riƙa monitoring market. In kai monitoring market, ka ce kai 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 kai, Nan da na sa stop loss ba ne ya kamata in sa ba, nan ne ya kamata in sa stop loss. Kaga sai ka ɗauke stop loss naka daga nan wurin ka mai da shi nan, sai ga market ya zo ya taɓa wurin da da ka sa stop loss naka, sai shooting ya je ya taɓa ma profit naka na kusan $500, kuma kana risking just 20 ko $30. Kun gane me nake cewa ai? So wannan shine yanda za ka yi trading support and resistance. Wannan support and resistance da muka yi a wayan nan na previous part har zuwa wannan part ɗin, just kaman basic ne ma. Za mu zo mu kai special part na support and resistance in the nearest videos, but for now wannan zai zama ƙarshen video da za mu yi game da support and resistance for now, but later on za mu ƙara faɗaɗa bayani game da support and resistance. So bayan step 6 ɗin nan, kai managing wato risk na abin nan, kai managing a trade naka, menene kuma? Shine sai ka cire profit naka. In kuma bai je ya je against you, ka cire, wato you be in loss. Kun gane me nake cewa? But the thing is, ka tabbatar cewa ka cire greediness. Menene nake nufi da wannan ka cire greediness? In kana trading support and resistance, ka cire greediness, dan akwai yayin da zaka shiga buy a nan, ka sa stop loss naka nan, sai market ya je nan wurin, ya kai inda ya kamata ka fita fa, sai ka ce, "Kai, bari kawai in bar shi ya je saman nan." Sai ka bar shi ya je sama, ka ga ya fara gangarowa, kuma maybe ma ba wayan ka ya na kashe ko makamancin haka, baka sa abin nan break even ba, baka yi komai ba, kawai sai ga ya zo ya taɓa stop loss naka. Kun gane ai? Ko kuma ka shiga one layer a nan, sai ka ce, "Kai, bari ka ƙara wani layer a nan." Market na tsakiya ka ƙara wani layer, it doesn't make any sense. Kar ka yi wannan. Kuma kamar yadda na saba cewa, kar ka yi trading wato support and resistance a tsakiya. Kun gane? Kar ka yi trading support and resistance a tsakiya. Ka tabbatar in ya je support naka ka yi buy, in ya je resistance naka ka yi sell. Ga support and resistance, in yana nan ka yi buy, in yana nan ka yi sell. Kar ka ce kana selling a nan ko kana buying a nan, ko ka yi selling a nan kana buying a nan. It doesn't make any sense. Za ka riƙa risking sosai ne. Domin misali, in ka ce za ka yi buy a nan, yanzu za ka yi buy a nan, ka ga stop loss naka dole zai zama irin wuraren nan ne ko kuma irin wuraren, kuma akwai possibility market zai ɗan dawo ya retesting kamin ya koma sama. Kun gane? Saboda kun san cewa price dai na tafiya in waves ne. So yanda ka je ka sa ka shiga a nan, sai ga ya taɓa stop loss naka, ya ci gaba da tafiya. Kun gane me nake cewa ai? So wannan shine takaitaccen video game da wato support and resistance. In summary, mun yi nuna muku steps kusan guda shida. Muka ce na farko za ka yi identifying support and resistance. Kun gane ai? Ka san ina ne support naka, ina ne wato resistance naka. Sai abu na biyu kuma, za ka yi abun nan waiting for abun da kira price ya kai wato zone naka, ya kai either support naka domin ka yi buy, ko kuma ya kai resistance naka domin ka yi abin da ake kira sell. Sai abu na uku, za ka yi confirming. Bayan ya kai support naka ko resistance, ba wai kai tsaye za ka je ka shiga market ba, ina, no. Za ka yi confirming tukun. Kuma na gaya muku akwai hanyoyi da yawa da ake confirming. Za ka yi confirming da reversal patterns, za ka yi confirming da irin market structure, abin nan chart patterns ko makamancin haka. Za mu zo mu kai kansu. Kun gane ai? Sannan kuma the next thing shine za ka shiga trade. In ka shiga trade, za ka sa stop loss naka. Bayan ka sa stop loss, muka ce stop loss naka in za ka yi buy ne zai zama ƙasa da support naka, in za ka yi sell ne zai zama sama da resistance naka. Sai na gaba kuma za ka sa wato take profit naka. Take profit kuma na ce muku zai kasance ne wato ƙasa abin nan a ƙasa da, misali in ka yi buy ne daga support, misali yanzu ka yi buy daga nan support ɗin, take profit naka zai zama ƙasa da wannan resistance naka ne zai fi ma. Kun gane ai? Zai zama kamar irin wurin nan kenan, shine zai zama take profit naka. No how, no how zai zo ya taɓa take profit naka, sai ka sa break even. In ma ya wuce ma dai, kaga dai kana da break even, nan ne dama target naka. Kun gane ai? Sai abu na gaba na ce muku shine za ka yi abin da kira managing trade naka. Idan market ya fara zuwa in favor naka, sai ka sa abin da ake kira, ka ɗauki daga stop loss naka na nan ka mai da shi nan, ka sa break even. Ko da market ya da taɓa stop loss naka dai, ya still in profit, baka cikin loss. Kun gane ai? So and you need to be extremely disciplined. Yanda market kenan yanzu, ni ba zan iya shiga wai long trade haka ba, sai dai in yi scalping a wuraren nan. Inda zan iya shiga long trade shine wurin nan, ko kuma in shiga daga wurin nan. Kun gane ai? So yanda ake trading support and resistance kenan. Ina fatan kun gane. Kar ku manta ku riƙa making wato very good confirmation tukun kamin ku shiga. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. So Allah da next video za mu je ga abin da ake kira wato breakout da kuma wato fake out. Mu ga menene breakout, menene fake out, ya za mu ɗauki advantage na breakout da kuma fake out. Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice kenan. Kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku tabbatar kun yi subscribing ba ku yi subscribing ba. In kuna da wani question, ku yi joining community namu. Akwai mutane da yawa wanda in kana da question za su yi answering naka. In ni ma ina online, zan iya answering naka, kuma za ka iya dropping a comment section. So a taƙaice kenan. Assalamu.